Gaskiya wannan babban buki da na gani, na gamsu da wannan bukin 100% don ya bani shawa. Kuma muhimmancin mutane, ko ke a naki gani kin ga abun ya ƙayatar da Zuru da ci gaba da irin abubuwan da aka samu na al'adu da na Turawa da na zamani. Muna roƙon Allah ya sa dai mu ƙara ci gaban na zama zuwa lahiya. Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasashen mu. Godiya nake.
Idan za a mai da hankali da sauransu, za a iya mai da abun wurin shigan kuɗi na Zuru Emirate, in fact, ko kuma in ce na Kebbi, saboda in za a ƙara ƙawata shi, mutane daga Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina ma mutane za su kama zuwa suna kallo, saboda zai iya ɗaukar hankalin matasa zuwa ga wani yin aikin banza. Saboda in kika dibi nan, za ka samu mutum kila ya yi 3,000 ko 4,000 ko 5,000 nan wurin ga duk an zo an ba da attention nan. So kaga idan za a yi shi a sati-sati ko kuma wata-wata, za ki ga wasu daga ko ina sun zo. Akwai friends mu da suka zo daga Sokoto, akwai wanda suka zo daga Birnin Kebbi, akwai wanda suka zo daga Zamfara, akwai ma wanda suka zo daga Kano, sauransu. So duk muna tare, kuma abin da ya kawo su kenan, su zo su dibi wasannin da ake yi.
E, wayanda suka shirya wannan dama tun ɗazun ina nan ina kallo, ina ganin ya kamata a ce gwamnatin tarayya da ta jiha da ta local government ta shigo ta taimaka musu, a taimaka musu, a tallafa musu wanda za su sake faɗaɗa abun, so da za a iya inviting kowace ƙasashe daga Najeriya, daga ko ma ba Najeriya ba, daga Afirka baki ɗaya, domin a taho na abun kasa gari. Abu ne wanda za a samu revenue, abu ne wanda za a samu haɗin kai, abu ne wasu suna iya samun aure nan, wasu na iya samun friendship nan wurin. Abu zai yi sha'awa ƙwarai da gaske.